Falastinu kan yana hannun Isra'ila, tuddan Golan na Siriya yana hannun Isra'ila. Har yanzu maganan da ake ɗin nan, Baitul Maqdis yana hannunta. To ya kai haka? Laraba saranda suka yi, an ci su da yaƙi, yaƙin kwana 7. Saboda haka wannan yaƙin an yi shi da Turawa ne, da Turawa aka yi shi, Turawan duniya masu goyon bayan Isra'ila. Kuma yanzu inda a yi wannan yaƙin ma da su za a yi. To tunda da su da a yi, mu a matsayinmu na musulmin duniya ga baki ɗaya yanzu mun sallama, kowa ya sallama, an fi ƙarfinmu. Ko baka sallama ba? Baka sallama ba? Me yasa aka sallama? Daga inda aka ce makamin da zaka yi yaƙi da shi zaka saya ne wajen abokin gabanka, shi zai kera ya sayar maka, to an gama da kai. Hatta Saudi Arabia yanzu wanda take sayar mata da makami Amerika ne, su suke training ɗin sojojinta. Ba inda bata sani ba yanzu a cikin Saudi Arabia, haka Kuwait, haka Bahrain, haka Qatar, haka Imarat, duka Amerika ne. Ta san sirrinsu komai, in ta tashi kai musu hari cikin 'yan mintuna da ta yi. Abokin gaban kawai da kake ɓoye masa sirrinka, to shine ma kuma yake training ɗinka, shi yake sayar maka da makami. In ka matsa masa ma ya ce ba zai sayar da makamin ba, ya ce ba zai sayar maka ba, ko kuma ya sayar maka outdated, outdated, wanda an gama aiki da shi, wanda shi ya samu silahun mutatawwir, ya samu advanced weapon, kai an barka da na jiya, na shekaran jiya, wanda ya kwantai, wanda yanzu ba a bukatarsa. To ka gaya mini, in ka je masu cikin duniya, duk ƙasashen musulmi ba ƙasa ɗaya tak da aka bata veto power, babu. Hawa kujerar naki. Ma'anan veto power shine duk abin da kulla masa ɗinkin duniya, wanda take da wannan kujera in ta ce ta ki, to yaƙi ba za a yi wannan abun ba. In yaƙi ne ba za a yi ba, in mata kuma yana sa wata ƙasa ba za a yi ba. Wanda suke da su ƙasashe biyar ne: Amerika, Rasha, China, Ingila, Faransa, su biyar ne. Tun wancan lokacin da aka bayyana su duniya. Yasa duk kuɗin da aka kulla, in za a lanci Isra'ila, sai Amerika ta ce taki, ko ba da la'anta ba. In za a sa takunkumi, Amerika ta ce ta hau kujerar naki, ba za a saka ba. Duk an kafa dokoki sama da 100, Isra'ila ta karya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa hukunta ta. Saboda me? Tana da uwa a murhu. Wace ce uwarta? Amerika. To, a irin wannan lokaci, a matsayinmu na musulmi masu hankali, kafin mu je maganan su aƙida su menene, mu tsaya tukuna ga physical. Ai Allah ce wa aidu lahum mastata'atun min quwwa, haka ne? Allah ce musu tattali. Wani tattali ne musulmi suka yi? Tattalin da ake so, isti'dad almadi, shine akalla abokin gabanka makamin da yake da shi kai makara da irinsa. In kai baka fi shi ba akalla kenan, amma kada ce ya fi ka. Manzo Allah lokacin da yake yaki da mushrikan Makka, makamin su iri ɗaya ne, local weapon, ya kera su kera, ya kera su kera. To mu fa yanzu duk waɗannan ƙasashen kafirai su ne suke da makamin nukiliya dukansu. Ba ƙasar musulmi da yake da makamin nukiliya ita ce Pakistan. Ita kuma ga India kusa da ita, ita ma India tana da shi. Yau in Pakistan mata taso, India za ta iya tunkarar ta. To Amerika tana da shi, Jamus tana da shi, Faransa tana da shi, Rasha tana da shi, China tana da shi. Duk ƙasashen da suka mallaki makamin nukiliya wanda a yi ta a gama yanzu a ƙare, ƙasashen kafirai ne. To a ya kamata mu musulmi zama masu hankali. Ai ga manzon Allah a Makka, ga gumaka 300 da na nawa da 60, bai taba su ba. Me yasa bai taba su ba? Me yasa bai taba su ba? Bai da imani ne? Ya yarda da su ne? Oh. Amma duk mu musulmi mu kasa yin hankali ko? Kun samu malamai suna ta zuga ku ko? Kuna musu kabbara, suna faɗa muku abin da kuke so. Imana suna gaya muku abin da kuke so, sun ki fito su faɗi gaskiya. To mu dawo kan Hamas ɗin. Hamas me ƙarfin makaminta? Tana ƙera makami? Tana ƙerawa? A'a. Ina take samu? Iran ko wasu 'yan ƙasashe suke taimaka mata a ɓoye. Tana da gwamnati? Ba ta da shi. Tana da jakatanci? Ba ta da shi. Tana da wakila majalisar ɗinkin duniya? Ba ta da shi. Ƙungiya ce ba kaman ƙungiyoyi, kaman kace ƙungiyar Izala ce a Najeriya. Bai wuce haka ba. Kaman ƙungiyar Izala ce a Najeriya ko ƙungiyar Fitiyanu, haka fa take.
To ai wannan kamar yadda ka faɗa.
Ita Amerika doki mai baki ne da Bahaushe ke cewa ya fi gudu. Amma idan ka duba gundarin abin da yake faruwa a yaƙi, ai su ba sa faɗar gaskiya, ba sa faɗar abin da ake ciki, illa sun goge ta amfani da propaganda, ta amfani da tsarin yadda suke danna gaskiyar labari, abin da ake kira misinformation. Kai, banda ma misinformation ɗin, akwai abin da ake kira disinformation. Ba su ma yadda an san gaskiyar lamarin kacokan ba, balantana su ƙarya a ciki. To saboda haka in ka duba zaka ga cewa ai kusan tusa ce take neman ta karewa budare. Saboda an waye gari ita Amerika da Trump suna propaganda cewa wai Iran ta nemi a zauna a yi zaman sulhu. Hukumomin Iran sun musanta wannan magana da ake. Kuma su idan ka duba Trump, ai maganar sulhu, wanda duk ya dage a sulhu shi yake shan kayi a cikin yaƙi. Ba ma ka buƙatar boka ya gaya maka. Wanda duk aka ce ana rigima tsakanin mutum da mutum, kamar kuna faɗa ne tsakaninka da abokin faɗanka. Sai ka ce, "Ya jama'a, ku kawo ɗauki ku raba mu faɗa." Ina ganin ai ka sha wahala. Amma in dai har kana nasara, in Amerika da Isra'ila nasara suke a cikin wannan yaƙi, dan me za su yi maganar sulhu? Idan babu rami, me kawo rami? Tunda kun ce wai sai Iran ta fito ta gaya duniya cewa ba ta da nasara a cikin wannan yaƙi, me yi zafi? Amma kuma masu hankali da bibiyar al'amuran da suke faruwa a duniya, ai sun san gaskiya al'amuran. Kuma wani adalci za ka yi wa Iran da mahukuntanta? Duk lokacin da aka yi musu banna, ba su taɓa ɓoye banna ba. Za su ce an yi mana banna a guri kaza mai muhimmanci, an kashe mana mutum mai suna kaza mai muhimmanci. Amma wa ya taɓa ji Isra'ila ta faɗa abin da ya faru? Yau magana da muke, abin da ya shiga cikin labban mutane ake ta debate, ake muhawara. Ina Benjamin Netanyahu? Tun daga lokacin da aka kai wani mummunan hari wanda akwai hujja mai ƙarfi, graphic evidence, an samu video footage na hoton yadda abin ya faru a ginin da Benjamin Netanyahu yake ciki, wanda a sakamakon waɗanda suke ciki ɗin akwai cousin brother ɗin sa wanda ta ritsa da shi a duniya. To amma abin da masu kallo da sauraro suke tambayar mu, mu masu bibiyar yaƙin, ina Benjamin Netanyahu? Ni ma na tambaya. Amma kuma ni na gamsu a bisa ga doron hujjojin da na imani da su. Kashi 90 cikin 100 na imani na Netanyahu baya duniya. Hujja a nan shine yau a yadda Netanyahu yake da tunƙaho da hukuma, yana wani abu, yana da wata aƙida wanda George Galloway ya kira pathological arrogance. Yana da wata ɗagawa mai girman gaske da nuna isa da izza cewa shi isasshe ne. Inda yana duniya, wannan abubuwan da suke claiming wasu suke nasara kan Iran, da ya fito bainan nasu ya gaya wa duniya, ni Netanyahu gani a bainan nasu ga abubuwan da suke.
Babu baya ganin cewa gudun kada a san inda yake ne a sake kai wani harin yasa suke ɓoye shi ke fito.
A to ba magana ba ne ba, ai wannan ɓoyewar ai ita take ƙirƙirar rashin wato aminci a zukatan mutane Netanyahu bayana. Saboda in ka duba za ka ga cewa ni na yi imani da Netanyahu yana rayan, in ma yana rayan to ya zama irin totally incapacitated, wataƙila ya riga ya samu na ƙasa mai girman gaske wanda ba zai so a kalle shi a ɗora hotunan shi ba wanda tele. Saboda haka duk wannan abubuwa ne waɗanda ake ganin cewa a yadda Isra'ila take da yadda tsarin salon mulki da kuma irin oma ta Benjamin Netanyahu, da yana nan daren daƙau da lafiyarsa ko yana raye, da bai wasan ɓoya ba. Saboda haka duk abin da za a yi koyin su a doron nasara, na iya cewa Iran ta yi nasara a wannan yaƙi. Saboda kai goro da mari ɗin da Donald Trump yake yana gaya wa duniya, me ya kawo maganar Pakistan ta shiga tsakani a matsayin mediator a sasanta rikicin? In yau da a ce Iran ake gargaza ana yi mata illar da an haukan turba da za a ga bayanta, ai da Donald Trump ɗin zai fito ya tara taron manema labarai ya ga duniya cewa yanzu muka fara yaƙin. Amma daga bakin ina ake jin wannan furucin yana fitowa da mu yanzu muka fara yaƙin? Daga bakin mahukuntan Iran. Kuma suka gaya wa duniya cewa su yanzu ma suka fara. Kuma sharuɗan da Amurka take gindayawa wai a tsagaita wuta a daina yaƙi, ai ba sharuɗa ba ne wanda Amurka ɗin za ta gindaya wa Iran ɗin. So suke su yi irin tsarin da aka yi na ceasefire a Gaza da 'yan Falastini da Isra'ila. A ɗauko laftin ƙa'idoji da kudure-kudure da za a ci 'yan Hamas su ne za su ba abin 100% da 'yan Falastini. To wannan ba haka yake ba. In sun yi wa 'yan Falastini haka, ba za su yi wa dakarun juya juya hali a Iran haka ba, domin tsarin ba iri ɗaya ba ne ba. In ma suna da wata dabara, su sake wata dabara, wannan dabara ba za ta fishe su ba.
Bisa ga wannan gaba nake kira ga gwamnatin tarayya, gwamnatin Najeriya. Kuwa Allah ku debi yanayin da 'yan Najeriya suke a ciki, matsalar mai. A debi yanayin da ake shugabannin ƙasa har abin da ya shafi gwamnoni, ku dibi yanayin da ake. Bai kamata ruhe Hormuz ya shafi Najeriya ba. Idan dai akwai imani, akwai tausayi, bai kamata ba. Idan an ce mai ya yi tsada a duniya, ya kamata Najeriya ta yi farin ciki. Mai ya yi tsada, za ta fitar da shi ta sayar da shi waje da tsada.
Riba da take samu ga talakawan Najeriya yanzu sai ta ce to shikenan, yanzu talakawan Najeriya bari a sassauta muku tunda mun samu riba a waje. Mu man mu daga cikin gida muke haƙa shi, daga cikin gida ake tace shi, saboda ka talakan Najeriya ya kamata ya same shi da sauƙi. Ribar da ake samu da bisa wuyanmu ya kamata yanzu ya koma, tunda ana samu ne waje. Sai ya zama yanzu kun yi farin ciki, kun saka ma 'yan Najeriya farin ciki. Amma mi aka mi mu da ruhe Hormuz? Ku bari wa'annan da sun ka kawo harin su ji raɗaɗin wannan harin da suka kawo, ba mu da ba mu kai hari ba, ba a kawo mana hari ba. Ku bari su ji raɗaɗin su da suka yi hari. Amma mu muna da matatar mai wanda duk Afirka babu kamar ta, alhamdulillah, alhamdulillah. Ana cewa ba a yi, to alhamdulillah ga ta an yi ta. A ba Dangote isasshen mai, shi ko ya ji tsoron Allah ya wadata Najeriya da mai mai sauƙi, farashi mai kyau. Kai, ya kamata a ce yanzu ma an rage bisa ga yadda ake can da, tunda yanzu kun samu riba mai yawa, mai ya kasuwa ta tashi a duniya. To mu a Najeriya mu samu sauƙi, tunda mu dakar ɗaka ne tankaɗen dakar ɗaka shi karkasa ɗaka. To ka san ba Bahaushe nike ba. So ya kamata a ce kun ji tsoron Allah, kun sassauta ma 'yan Najeriya. Amma bai kamata a ce yau ɗan Najeriya yana sayan lita sama da naira 1,300. Yau ka ba da naira 100,000 a baka lita 70. Wa iya wannan zalunci? Ka ba da naira 50,000 a baka wai lita 30 da wani abu. Wannan zalunci ne, zalunci ne. Ku ba Dangote isasshen mai, kai ko Dangote ka ji tsoron Allah, ka shiga cikin irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama'i. Kuma ku ji tsoron Allah, ku tausasa ma talakawa, ku sassauta muna, ku ban muna da manmu wanda ya isa a wadata mu da mai. Abunda adda saura ku hisuwa can waje, in miliyan nawa za ku sai suwa, ku je ku sai suwa can waje. Amma ɗan Najeriya kan ya wadata da man kasarsa, ya wadata da man kasarsa. Na ƙasar mu ce, muke da matatar nan, muke da man nan. Me yasa za mu sha wahala wai Hormuz, an ruhe Hormuz? Mu aka ruhe ma? Mu ka kai hari ko muka kawo ma hari? Dole sai an wahal da mu. Ku bari waɗanda suka jawo wannan fitinar su wahala su kaɗai. Wannan zalunci ne ake muna. Saboda ka ku ji tsoron Allah. Wannan kira.